Shiri da fatan an amfana. A yanzu kuma lokacin za mu gabatar muku da bako a daidai wannan lokaci. Ya ta barka mu da dawowa.
To malam, barka da. To jama'a, kai tsaye muna tare da senior comrade, wato Comrade Suleiman Adamu Ɗanzaki, wanda ba bako ba ne a wannan gida. Ba tare da yin wani dogo gabatarwa ba, comrade, muna maka barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum.
Da fatan an yi su lafiya.
To alhamdulillah. Madalla.
To comrade, jiya aka gudanar da ranar bikin ma'aikata, kaga irin abubuwan da suka faru. Ka san yanayin yadda aikin gwamnati aka fara shi tun farko a Najeriya da daraja da kima da yadda mutane suke tsare mutuncinsu, abin da ake cewa integrity wajen gudanar da aiki. Ya ka lura da kafin mu zo ga irin waɗannan bukukuwa, ya yanayin aikin gwamnati yake a jiya, kuma yanayin aikin gwamnati yake a yau?
To alhamdulillah, wato abubuwan kasan akwai wani wasa da yara ke yar gidan cakuɗe-cakuɗe. To cakuɗawa aka yi.
A yanzu kenan ko?
A yanzu ma'aikacin gwamnati ai bai kamata bai san komai ba sai aikin gwamnati.
Ba noma, ba kiwo.
Ba noma ba kuma gara noma ana barin noma, amma wani sana'a da za ka yi babu shi. Kuma duk abin da za ka yi kana riƙe amanan nan na gwamnati. Kowane ma'aikaci da abin da yake fata shine ya aikin gwamnati, ya yi ritaya, ya dawo ya zauna a gida ana biyan shi albashi. A wancan lokaci ko daga farko-farkon 1980 ɗin nan, ai dama 23, 24 ga wata ake kai ainihin kuɗaɗen ma wadda suka yi ritaya a bankunansu. Ana ba su, su kuma wani ya zo da cek ɗin shi ya rubuta guda ɗaya ya ɗauki kuɗin shi, wani kuma ya rinka ɗiba kaɗan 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 har bayan rayuwar shi. To lokacin ne kaga kowanne yana da kyakkyawan manufa cewa zai kyautata ma ƙasar shi, zai ma ƙasar shi aiki, kuma ko ya gama baya wulaƙanta. To ba zan iya cewa ka san komai da ka sani akwai haɗarin shi, akwai kuma kyawun shi. Lokacin da sojoji suka zo ana tafiya da wannan dan ko da akan ce kowane mai arziki kaga yayi nisa, wani dan kwangila wani abu, to yana da ubangida permanent sakatare, shine zai ce kirawa dan kwangila na a bashi aiki, kirawa ne, kirawa ne, kirawa ne. To lokacin da gwamnatin Murtala ta zo, ya yi da kyakkyawan manufa domin a gyara ƙasar a sha'anin aiki. Waɗansu kuma suka zo da mummunan manufa. Aka zo Aikin gwamnati.
a gyara sha'anin aikin gwamnati.
To daga lokacin nan
Kenan za mu iya cewa tun lokacin Murtala abubuwa sun fara
tun daga lokacin abin suka fara lalacewa.
Kamar waɗanne irin taɓarɓarewa ce aka fara?
Taɓarɓarewa da ake fara, wani ko gida bai da shi, wani banda gidan gwamnati nan fa bai san komai ba. Yana jiran sai ya gama aiki ne tukunna ya samu wannan kuɗi ya je ya gina gida a ƙauyensu ko kuma a garin da zai koma. Da mafi yawa ma'aikatan gwamnati da sojoji da suwa ne za ka ga inda suka ritaya nan suke zama, nan yake zama garinsu. Da yawan mutane za ka ji an ce wane ɗan wuri kaza ne, amma kuma aikin gani shi can ya koma kaza, 'ya'yan shi duk a wuri kaza aka haife shi.
aikin gwamnati
Misali yanzu kaga barin gaya maka wani abu, ka kama misali El Rufa'i, mahaifin shi ma'aikaci ne na lokacin arewacin Najeriya ta da. A kai shi wannan wuri ya aiki, a kai shi wannan wuri, ya je wurare da dama. Shine da ya dawo ya zo Daudawa ya zauna. Su El Rufa'i duk na aka haife su A jihar Katsina, wadda ke da duk jihar Kaduna ne, jihar Arewa ma zan ce.
ta jihar Katsina.
To kaga suna takama da wannan, kuma nan suka sani na nan ne mahaifarsu, amma in kuma an nuna asali sai su ce su mutanen Zaria ne. To akwai mutane da yawa waɗanda yake a wurare irin waɗannan abubuwa ya kawo. To kowa da kyakkyawan manufan shi ya gama aiki ya zaman shi ya zo ya Sadaukar da kai ga ƙasa.
sadaukar da kai ga ƙasa.
Ba buɗe sirrin gwamnati, ba sata. To sai ya zama na lokacin da Murtala zo, waɗansu ba su aje kuma ba su aje kuma ba, sai aka ce an yi musu, an watsar da su, an musu ritaya gaba ɗaya.
Ba tare da dalili ba.
Ba tare da dalili ba. Waɗansu dalilan na ƙarya ne. Akwai waɗanda ke a lokacin akwai wani shugaban shi yana ganin kawai wata yarinya da ke ofishin shi, kawai yaron na santa, shi kuma yana son ta. Shi kenan da aka zo ya ba da list ɗin waɗanda ba su da aiki, ya ba da sunansu a cikin yaron a ƙarshe hawan jini ya samu ya mutu.
Aka cire yaron.
Aka cire, aka kore shi. Waɗansu koransu aka yi, waɗansu aka yi masa ritaya. Kuma da ba a ma mutum wannan ritaya. A da zamanin da in masinja za a kora a aiki kamar a ministry.
Sai an naɗa kwamiti, kwamiti su bincike abin da ake zargin shi da shi. Bayan sun bincika abin da ake zargin shi da shi, sannan kuma sai a kai wajen kwamitin da ladabtarwa.
Sai ya duba ya gani.
Sai ya duba ya gani shin ya cancanci a tuhume shi ne, a bashi query ne, koko a sallame shi ne, koko abin nan ɗin, sannan a yi wani aiki. Sai a yi wata 6 ana nema a kori masinja, ana ɓoye-ɓoye. Bai san inda fayil ɗin shi bai komai ba yana saboda haka, saboda akwai adalci.
Sai an duba in laifin
Sai an duba.
Tausayawa kuma.
Kowa yana duba, yana tausayawa. Ya yi shekaru, to in mun kore shi ina za shi? Bai san ai komai sai aikin gwamnati. Da kowa abin da yake tunani, in ni ya same ni ya zan yi? To wannan lokacin da mulkin soja zo, aka kori mutane da yawan gaske, waɗansu da yawa suka samu hawan jini.
To kuma da za mu ce kenan daga wannan lokacin su ma'aikata suka gane yadda abin yake, suka ce to mu ma bari mu gurɓace, mu lalata aikin gwamnatin, kuma mu yi sata don idan mun aje aiki mu tsira da rayuwarmu.
A wannan gaskiya ne. Daga haka nan abubuwan suka lalace, sai mutane ba suka fara tunani, to wai ni yanzu in na bar aiki kuma ina za ni, ko me na tanada? To sai aka fara shigan, sai aka shiga yawo da fayil, aka shiga ɓoye-ɓoye, har ya kai ga abubuwan da suka lalace a halin da muke ciki yanzu. Ma'aikaci maraya ne, bai da uwa, kakan kakan shi ma bai san shi ba, bai kuma san inda ya fito ba. Haka ma'aikacin gwamnati yake yanzu. Amma duk da haka waɗanda suke saman kuma har yanzu su ko ba sa imani, ba sa tausayawa. Kullum suna duba ya ina za su kai 'ya'yansu, waɗanda ke makaranta ƙasashen waje, waɗanda suke babban makaranta za su yi.
To kwamarar Ita gwamnati wani irin riko kake ganin yanzu, ko wani kallo take yi wa ma'aikata a matsayin ɓangare wanda su ne injin tafiyar da ƙasa, su ma'aikata? Wani irin kallo kake gani tana yi ma? Dan sau da yawa muna jin kamar gwamnatin ma tana zargin ma'aikatan ko ƙungiya ta ma'aikatan da su ma ko sun zama 'yan siyasa. Irin da kyakkyawar alaƙar da ya kamata a ce an samu tsakanin ɓangaren gwamnati da su ma'aikatan da ke yi ma ƙasa hidima, sai muga kamar ta gurɓace.
Wato kaga daga wancan lokaci da ka bari na maka bayani shi kenan, sai kowa abubuwa suka lalace. Da akwai wani abu waɗanda ke mafi yawa yanzu ba su sani ba. Da abin da ake cewa kai ma'aikaci baka san me kake ciki ba, ana duba ka a kowane shekara, ana duba abin da kai, kuma za a duba shi shugabanka zai ba da daman cewa kayi kaza, kayi kaza, a taimaka maka, a ƙara maka girma. To kowane ne yanzu, misali yanzu mu ma muna da laifi, 'yan kwadago.
Su ma'aikatan.
Akwai lalace ma'aikatan kwadago, akwai laifinmu, domin abin da doka ya ce duk shekara 3 a sake zama da ma'aikata. Akwai kwamiti da ita ƙungiyar kwadago take kawo, Joint Negotiation Council. Za a ɗauko daga ɓangaren gwamnati, na masu zaman kansu da waɗanda ba su abin, sai a naɗa wannan kwamiti. Duk shekara 3 za a duba menene matsayin hauhawan farashi. Wato kamar Najeriya sai a ce abin da Turai ke cewa international inflation rate. Saboda ba mu dogara ga komai ba, mu da wani abu kawai, ko ka duk yadda za ka juya din da mun zo mun lalata, ko nairan ba ta da amfani ba komai, dalar nan dai wadda America ta cusa mana, ta zo ta shaƙe mu ta sa mana, shi muke amfani. Duk abin da za ka sayo ta dalar nan za ka. To menene darajar dala? Me zai dala zai iya ci da ni? In ka yi magana za ka ga duk ko ina ka je, ko ƙungiyar kwadugo ko ka je ILO, za ka ji ana cewa mutum yana iya rayuwa ba, akwai ƙasashen da ba sa iya rayuwa, ma'aikata ba sa, dala 3 ba iya taimaka musu su rayu. To Abin da Turawa suka ɗauka suka samu rayuwarsu kenan, ko mu ko muka ɗauka muka yafa takardar mu kawai kamar wani note ne da za a baka ka je kai abin da za ka yi, ba mu ɗauke shi kuɗi ba.
A duk kowace rana.
To da ya kamata duk shekara 2, 3 sai a zauna kuma a ga. To in ka lura yanzu misali a lokacin da na farko, lokacin da muka yi wani tawaye, aka so a yi tawaye lokacin Hassan Sunmonu yana nan da rai, shine shugaban kwadago na farko bayan an yi gyaran ƙungiya wadda aka yi abin da aka zaɓe shi a Kano a 1981. To lokacin nan aka ce aka matsa, Shagari ya sa naira 120. Naira 120 ɗin nan in ka duba lokacin nan ta fi dala 200. To da abin da yake in kuɗin ku ya lalace ba ku da wani abu, to kuma sai ku rinka bibiyan abin da kuka yarda da shi.
Kana nufin yanzu kamar duk bayan shekara 3 a tsarin ƙungiyar kwadago za a tsaya a duba, ko tsarin gwamnati a duba nawa ne hawa farashi, a duba a ga nawa ne kuma zai kasance albashin ma'aikata.
Nawa ne mudun gari? Nawa ne kuɗin mota?
Yaya za a yi in yi an samu asibiti rashin lafiya? Sannan ya za a yi kuɗin makaranta? Da ai ba a maganan kuɗin makarantar, domin mafi yawa gwamnati tana ɗaukan a ɗawainiyan kowa ne akan makaranta. To in ma za a ɗauka da shi haka nan, ƙalla ƙila kai ka ɗauka ka kai wata makarantar, ka kai yaron ka wata makaranta, ko saboda kusanci ko nesa, ko kuma ba makarantar kusa da kuto za ka yi. To yana daga ciki. To ai na ji daɗin wani abin nan da suka yi na bana, ake cewa ba minimum wage suke cin shi ba, wage for living.
Living wage kenan.
A living wage. Saboda haka dole sai ka tabbatar da cewa abin da za ka ɗauki ma'aikaci wadda zai ishe shi ne, ba zai sata ba.
Wanda zai iya rayuwa da shi ne.
Ya kai ka san yanzu ana zaman ƙarya ne. Shi kanshi shugaban ƙasa ya san ba gaskiya yake biyan ma'aikatan da ke mishi aiki ya ba su 30,000 ba. Su ko ma'aikata sun san cewa su ma ƙarya suke yi, 30,000 ba zai ishe su
ba. Su anshi aikin albashin 30,000 a wata.
Ƙarya ne aka duka ai. To saboda haka ana yaudaran juna ne. Ko kana so ko baka so, ai wannan abin nan wage ɗin da ake biyan ma'aikata.
Amma baka ganin yawan da aka yanzu sa kuma ana neman aikin kan sa wasu haƙura ɗan abin da suke samu?
To haƙura ya za ka yi ka zo aiki? Yanzu in kana masaka ko kana Zuba, za ka zo Federal Secretariat. Ba ɗauka kuɗin mota kawai nawa ne kake biya daga Zuba dai zuwa nan da 1,000 ne.
Zuwa cikin gari.
Zuwa cikin gari. In ma ba za ka sauka ka ƙara ba. To
Komawa 1,000.
To ka koma 1,000.
Banda na shiga lungun wurin aiki.
Ba shiga wurin aiki. To ka a ɗauka za ka sai rabin tumbin gari. Ba gishiri, ba gyaɗa, ba komai, ku yi ta sha kai da matarka, zai kai ku wata?
Bai. Kuɗin motar ma kawai 60,000 kenan dai a wata misali.
Sannan ka biya kuɗin makaranta. Ka sai omo na wanke kayanka. Sannan kuma ga waɗansu 'yan abubuwa sun taso, ƙila rashin lafiya taso. To dole aka sa ma'aikata suke, dole aka sa 'yan Najeriya suka koyi sata. Koya musu aka yi, aka tilasta su.
Suka zama haka.
Duk inda ka tura mutum ya kai bango sai ya dawo. To ba wani mafita kawai. Saboda haka satar gwamnati ta sa ma'aikata ƙanana suka koya. Ai abin nan kowa ya sani yanzu a Najeriya, duk mutumin da ka ce kaga in ka je ofishin shi, daga ka je tukuna ma sun je yana ce maka yana nan, leƙa ya ganka, to kana mishi kyauta ne, domin ne yake rayuwa. In ba ka mai sai ya ce to ya dai kulle ni bai ce in ga bai ce.
Ya ce duk wanda ya zo a ce bayanan.
Ya jira, ya jira, yana mitin, sai in ya fito ne tukuna. In ya kayi sa'a ya fito, sai na ce ya haka ce da to ba zai iya hana shi ba, domin kila ya ce mishi ko sai ka ganni tukuna sai na ce maka shigo, ya zaka turo mu mutane? To saboda haka maganan gyaran gaba ɗaya, ai maganan aikin yanzu ba a aikin, ƙarya ake yi. Su masu ɗaukan aikin sun san ƙarya ne, abin da suke biyan ba zai biya albashi ba, zai rayar da wadda suke ma aiki ba. Ba aiki ne na rayuwa ba. Shi ma wanda yake ya san wannan albashi ba zai kai shi wannan
Kamar ita ƙungiyar ƙwadago ta gini akan muradun kare wato muradun ma'aikata, amma sau da dama za ka ga in aka zo suna sato kasa kai tsakaninsu da gwamnati, wanda a ƙarshe wasu na ganin kamar ƙungiyar yanzu ta kan rikide ko ta amshi ra'ayin wani ɗan siyasa ko kuma siyasa ya shiga, wanda ana ganin wannan shi ma wani gibi ne wanda kan sa ma'aikatan su ma suna ta watan gaririya ba tare da samun wani tsayayyen magana daga ɓangaren gwamnatin tarayya ba.
A'a, ai abin da na gaya maka, kar ka sake kana sato kasa katsi. Ai abin da ke faruwa shine, to da na kawo maka wannan, to a cikin kuɗin ma da nake maka magana, ka ɗauka kuma a ciki za a ɗauki wani abu a biya Nigerian Labour, za a biya ƙungiyar shi.
Ko?
Ya ƙwarai da gaske, akwai abin da ake kira deduction, monthly deduction, contribution to the union. Wani kashi 5%, wani kashi 2, wani kashi 3, wani 10 ne ma cikin ɗari. Da duk a cikin wannan ake wannan gurguran gaba ɗaya. Wato shi abin da na gaya maka, sai an zo an yi yaƙi da wannan abu. Kamar yadda na ga shugaban ƙwadago, gaskiya ne, na ji daɗin yadda ya wannan abu, ya ware kuɗin sufuri, ya ware kuɗin abinci, ya ware kuɗin makaranta. In gaskiya ne za a yi yanzu, dole sai ya kai kamar 600,000.
Shine living wage yanzu.
Shine gaskiya living.
Albashin da ƙaramin ma'aikaci zai iya rayuwa da shi.
Shine Ainihin magana ta gaskiya ne ai.
A takura shi kuma kar ya yi wani abu. Ya tsaya ya zo aikin nan akan lokaci, ya kuma tashi akan lokaci.
Ya tsaya ya yi wa ƙasa Da sadaukarwa da kuma.
Da sadaukarwa da komai. Da ai abin da ake ana zuwa kafin a yi canje-canje, ƙarfe 7 ake zuwa, ƙarfe 9 nan ba makaranta ne kuɗin ake kuɗin 9 ba. Akwai breakfast, abincin safe. Za ku fita ga ma'aikata, ku je ku ciwo abinci ku dawo. In kun ci abinci kun dawo kuma sai ƙarfe 1, da ƙarfe 1 kuma shi kenan. Ƙarfe 3 sai kowa ya tashi.
Tafi gida.
To a da haka aka shirya aikin. To amma ni yanzu duk abin da za ka faɗa sai ka gaya min yadda za a yi 30,000. Cewa aka yi fa turin keken yara ake ma ma'aikata. Tafi ka mutu.
Ko ka rayu ko ka mutu.
Ko ka mutu. Ko kuma kai sata. Ga makulli, ga safe can.
Kai kuma ga albashinka.
Kai kuma ga albashinka.
To kamar shi wannan ƙari da muka ji shugaban ƙasa ya yi da ran da za a yi wannan bikin ranar ma'aikata na cewa an amince da ƙarin 20,000 kawai kaso 25 da kuma kaso 35. Kuma daga baya mun samu wato ministan cikin gida na harkokin ƙwadago ya ce a'a, ai za a fara shirye-shiryen wannan mafi shi albashin da za a rayu da shi daga wannan watan na Mayu. Kamar sanarwar ta zama biyu. Bayanin da shugaban ƙasa ya yi daban, bayanin da kuma ministan harkokin ƙwadago ya yi daban a ranar ma'aikata. Ya kake ganin za a anshi waɗannan sanarwa guda biyu?
A to yawanci ai su ainihin waɗanda suke aikin gwamnatin duk 'ya'yan talakawa ne. Shikenan a ce to shikenan shi minista za a ba shi kuɗin mai 50,000 duk wata, albashin shi daban, zai yadda? Yanzu fa in za ka je gidan mai fa za ka cika tankin motanka, in Allah ya sa kana ma'aikacin ka kai ga kana da mota, sai ka aje 30,000.
Ko 40.
Ko 40. To mun ɗauka kana da motan, kai kana masaƙa ne, ko kuma kana zuba ne, ko kuma kana Gwagwalada, za ka ɗauko ka zo. Shin za ka iya zuwa da motanka wurin aiki kwana 30?
Duk rana tana iya shan man 10,000.
To kaga shi ne na gaya maka, wato duk maganan Zaman ƙarya ake.
zaman ƙarya dai ake. Zaman yaudara tsakanin.
Ni na yadda ina aiki kuma ƙarya ne, na san ba zai kai ni ba. Shi wanda ya ɗauke ka aiki ya san ƙarya yake yi, baya biyan ka yadda za ka yi mishi aikin da ya kamata. Sannan kuma waɗansu ma don rashin imani za ga misali in direba ne, shi ne direba, shi zai ɗauki madam ya kai ta, shi zai ɗauki yara ya kai makaranta, shi zai ba da ruwan fulawa duka a wannan kuɗin. Ya zai zo, ya zai zo ba a sani ba.
To kuma da kusan lokaci ya yi, za mu je ga ɓangaren mu na gaba, to na sharhin jaridu. Idan mun dawo za mu ci gaba da wannan tattaunawa.
To alhamdulillah.
Masu kallon mu, shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tare da senior comrade, wato Comrade Suleiman Adamu Ɗanzaki, masani akan harkokin sufuri kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Za mu je ga ɓangaren mu na sharhin jaridu. Idan muka yi kuma za mu dawo mu ci gaba da wannan tattaunawa akan muhimman abubuwan da ke faruwa a nan gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Yanzu kuwa ku dakace mu, muna dawowa.